Wai wanda yake magana baya sa Faransanci ko Ingilishi ko wani can yare daban, wai gani ake yi bai waye ba, kamar hasararre ne, kamar ba zai ci gaba, taɓaɓɓe ne, bai iya Turanci ba. Allah subhanahu wa ta'ala bai fifita wani yare a أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, 24 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan 1, shekara ta 2025 miladiya, don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallaci na cikin kan na Jandarmeri a unguwar Yantala a babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. A wannan kuma shine darasinmu na, wato a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wannan kuma shine darasinmu na 27 a cikin Suratul Baqara, kuma wannan shine darasi na 25. A wancan sati, idan ba a manta ba, mun tsaya a ƙarshen aya ta 117. Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 119.
18.
Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 118. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa qala allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su da sani suka faɗa. Me suka faɗa? Allah ya ce, laula yukallimuna Allah, dama, wato suka ce dama a ce Allah subhanahu wa ta'ala zai yi magana da mu, aw ta'tina aya, ko kuma wata aya ta musamman ta zo mana daban ta keɓance mu mu kaɗai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kazalika qala allazina la ya'lamuna mithla qawlihim, ko kuma kazalika qala allazina min qablihim mithla qawlihim, haka waɗanda suka gabace su suka faɗi irin abin da suka gai. Allah ya ce, tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna, wato abin da suka ƙudurce a cikin zukatansu sun yi kama da juna. Allah ya ce, qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, haƙiƙa mun bayyana ayoyinmu wato ga wanda suke masu yaƙini, wato masu sakankancewa da tabbatar da yaƙini zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan aya malamai sun yi maganganu kamar guda biyu a kanta. Wasu suka ce, wa qala allazina la ya'lamuna, waɗanda suke ba su da sani suka ce. Wasu suka ce Nasara, wato Kiristoci ne suka gaya haka, saboda jerin ayoyin ana magana ne da su. Jerin wato maganganun da suka biyo baya suna magana ne a kansu. Shi yasa wasu malamai daga cikinsu suka ce, hadda ruwaya da aka kawo ce bata inganta ba, wato suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wannan aya ta sauka, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Abbas ya kawo shi, yake cewa Rafi' bin Humairala shine ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala magana, ka ce ya yi magana da mu kai tsaye, ba tare da ya sa annabi ko mala'ika tsakaninmu ba, su ji Allah ya yi magana da su. In kana so mu imani da kai, to ka bar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da mu. Ba za mu imani da kai ba hatta nasma'a kalamu, ba za mu imani da kai ba ya Rasulullah sai mun ji magana ga wajen Allah gare mu kai tsaye. In gane ko? Fa anzalallahu fi zalika qawluhu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah. Wato sai waɗanda ba su da sani suka ce, wato dama dai, kun gane ko? Ko kuma dan me Allah ba zai, kenan suna yin tambaya ne, dan me Allah ba zai, laula, wato dan me Allah ba zai yi magana da mu ba? In dai har Allah yana so mu imani, to yayi magana da mu kai tsaye. Kun gane ko? Shine laula yukallimuna Allah, to dan me Allah ba zai yi magana da mu ba? Aw ta'tina aya, ko kuma ta aya ta zo wacce ta shafe mu mu kadai, ta ambaci sunayen mu kai tsaye, ta ce wane, kai wane, wane, kai imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan tambayoyi ne waɗanda daman Banu Isra'ila sun yi wa wato mutanensu. Magana ta biyu shine waɗanda suka ce wa qala allazina la ya'lamuna, ko? Wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah, tana magana ne akan mushrikan Larabawa, Larabawan Maka, domin zai fi dacewa da abin da ayar ta zo gaba, wato abin da ayar za ta faɗa a gaba. Kun gane ko? Domin waɗancan qala allazina la ya'lamuna, wato Larabawan da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su imani da shi ba. Shi yasa Allah ya ce kazalika qala allazina min qablihim mithla qawlihim, kama haka ne waɗanda suka gabace su suka faɗa. Wanda suka gabace su shine sai Allah ya ce tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna wajen kin imani da Allah. Domin su ma sun gaya haka ga Annabi Musa alaihi salam da sauran annabawansu, sun ce a zo musu da aya, sun ce ba za su imani ba hatta nara Allah jahara, ko ba haka ba? Fa akhadhatuhum sa'iqatu wa hum yanzurun. Allah subhanahu wata'ala sun ce ba za su imani da Annabi Musa alaihi salam ba har sai ya zo musu da aya suna gani, ko ba haka ba? Kirikiri. To shine a nan su ma kafiran Maka suka ce ba za su imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba har sai Allah ya yi magana da su kai tsaye. Kun gane ko? Ko kuma Allah ya zo da wata aya ta musamman a kansu su kadai, bata shafi kowa ba. To shine Allah ya ce wannan wato abin da suka gani haka waɗanda suke gabaninsu suka faɗa, waɗanda suka kafircewa Allah cikin Yahudawa da Nasara. Kun gane ko? Kenan magana mafi inganci, wannan magana kafiran Maka ne suka faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane ko? Suka ce laula yukallimuna Allah, da dai Allah zai yi magana da mu to da mun yi imani da kai. Aw ta'tina aya, ko wata aya ta musamman wacce ta shafe mu mu kadai, wato ta yi magana da mu kai tsaye, to sannan mu imani da kai. Duk wanda kaga yana sa sharaɗi cewa ba zai imani ba sai kaza ya faru, sai kaza ya faru, to galibi ba zai imani ba. Da Allah zai musu magana kai tsaye ba za su imani ba. Haka nan kuma da Allah zai zo da aya kai tsaye ba za su imani ba, domin sharaɗin da suka sa bai da wani dalili wanda zai sa su ki. Damun daga cikin wato ko kuma alaman mumini shine imani da ghaib. Allah subhanahu wata'ala wato ya umarce mu mu imani da shi. Kun gane ko? Za a ga Allah amma ba za a gan shi a duniya ba, sai ka shiga aljanna, wato Allah ya sa mu daga ciki.
Amin.
Sannan mu ga Allah subhanahu wataala, domin shiga, wato ganin Allah ya fi shiga aljanna daɗi. Allah ya tabbatar da haka, za a gan shi amma sai an shiga aljanna. Wujuhun yawma idhin nazira, ko ila rabbiha nazira. Wato wasu fuskoki za su kai ubangijinsu, waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala kenan. Amma ba za ka ce ga Allah ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai ga Allah a duniya ba, kamar yadda Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta tabbatas. Kenan imaninka da cewa sai ka ga Allah za ka yi imani, to baka shirya imani ba.
Na'am.
Wannan kuma daman duk wanda ya kauce hanya, Allah zai kawo wato wani sharaɗi wanda yake ya san wato ba daman bai yi imani da bai tashi yin imani ba, sai ya kawo wasu sharuɗa wanda zai aza, wanda ko da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wannan damar ba zai imani ba, domin Allah ya yi fushi da mai irin wannan abu. Allah ya mana tsari.
Amin.
To Allah ya ce kazalika qala allazina min qablihim, haka nan waɗanda suka gabace su ko suka faɗi irin wannan magana, mithla qawlihim, suka faɗi irin maganar da suka faɗa cewa su ma ba za su yi imani ba sai Allah ya magana da su kai tsaye, ko kuma sai sun ga Allah da irin irin waɗannan maganganu. Kun gane ko? Ko kuma sai an zo musu da aya. Kun gane ko? Ko su faɗi magana wacce take dai irin wannan, kamar yadda muka karanta, wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada. Da wancan aya da yake cewa wato Allah subhanahu wa kafin wannan ayar da yake cewa alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in aw am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Shin kuna so ku dinga tambayar wato manzonku kamar yadda aka tambayi Annabi Musa gabani? Kaga tambayoyi ne waɗanda ba su da amfani, wanda ba za su wato amfanar da su ba. Shi yasa Allah ya zarge su da nan. To nan ma haka Allah ya zarge su cewa wannan magana da suka gayi ba za ta yiwu ba. Sun yi kama da juna, zukatansu tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna wajen kafirce ma Allah subhanahu wataala. Allah ya mana tsari.
Amin.
A nan kuma za a gane cewa kamar hadisin nan da manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa ala inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluh, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluh, ala wa hiya al qalb. Cewa ku saurara ku ji, a cikin jikin mutum akwai wata tsoka, ko ba haka ba?
Na'am.
Idan ta gyaru komai ya gyaru, idan zuciya ta yi kyau komai ya yi kyau, idan kuma ta ɓaci me komai ya lalace. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku saurara, wannan tsokar ita ce zuciya. Kun gane ko? Domin shi yasa ana aka ce tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi daidai, domin ita zuciya ita ce uwar jiki. Kun gane ko?
Na'am.
In dai zuciyar mutum ta zamto mai kyau, to dukkanin jikinsa ya zama mai kyau.
Allah.
Shi yasa ake son duk mun ga imani a cikin zuciya ake fara kudurce shi ko, sannan kuma gabbai mai ya gaskata, ya gaskata abin da ke cikin zukata, baki shi ma ya taya ya gaskata, amma asalin imani a cikin zuciya yake. Domin akwai waɗanda za su furta imani amma a cikin zuciya babu imani, kamar yadda wato munafukai Allah ya wato ya siffanta mana su cewa a baka su musulmai ne, ko ba haka ba?
Na'am.
Amma a cikin zuciya fa kafirai ne, domin sun kudurce kafirci, abin da ke bakinsu ba shine ba, ko ba haka ba? Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu laka qalu nashhadu innaka la rasulullah, ko innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun.
Na'am.
Allah ya ce idan munafikai suka zo gurinka ya rasulullah, sai su ce kai fa mun yadda, mu mun shaida cewa kai manzo ne, kai manzon Allah ne, ko ba haka ba? Allah ya ce a'a, abin da suka faɗa ƙarya suke yi. In gane ko? Mu dai mun tabbatar cewa kai manzon Allah ɗin ne. Allah ya ce, ko ba haka ba? Amma lalle munafukai maƙaryata ne. Na daga cikin sifa ta munafukai babba ita ce ƙarya. To wannan wato idan kaga da baki sun faɗa, to kuma a zuciya ba haka ba ne ba. To wannan munafunci kenan, kuma ya fi kafirci illa, domin shi munafiki Allah ya sifanta ta makomarsa ta fi ta kafiri. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kun gane ko? Yana can ƙasa ƙasa na wuta, domin shi ya fi cutar da musulmai. Yana cikin musulmai, ana zaton musulmi ne shi, ana gaya masa sirrin musulunci, kuma in ya tashi ya je ya gaya kafirai don a cutar da musulmai. Kun ga illarsa ta fi illa. Allah ya mana tsari, Allah ya gyara zukatanmu.
Amin.
Allah ya ce to qad bayyana al-ayati, haƙiƙa mun bayyana ayoyi liqaumin yuqinun, ga mutane waɗanda suke masu yaƙini, masu tabbatar da wato cewa Allah subhanahu wata'ala abin da ya turo da annabawansa gaskiya ne. Kun gane ko? Wannan kenan. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce inna arsalnaka bil haqqi, haƙiƙa mu muka aiko ka da gaskiya, bashiran kana mai gargaɗi, wa nadhira, afwan, bashiran kana mai bishara ga muminai kenan, wa nadhira kuma sannan kuma kana gargaɗi ga kafirai da waɗanda suka bijire ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wala tus'alu an ashabil jahim, ba za a tambaye ka ba dangane da ma'abota wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Kun ga a nan farkon aya wannan wacce ta gabata tana kawo mana halayyar kafirai waɗanda suka ƙi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Suka yi kamanceceniya da kafirai waɗanda suka gabace su. To nan sai Allah ya dan ya tabbatar da aikin manzo sallallahu alaihi wasallama da aik saƙon da ya zo da shi ya isar, sai ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. Sai Allah ya tabbatar da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga abin da suka nema cewa laula yukallimuna Allah, Allah bai saurare su ba, amma me dan Allah ya ƙara ba su haushi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama manzansa ne, sai ya ƙara cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. Lalle mu muka aiko ka wato da gaskiya, kana mai bishara kuma kana mai gargaɗi. Bashiran wa nazira wato ɗaya daga cikin sufofi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, domin sufofinsa suna da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya kasance mai bishara ne ga muminai, ko ba haka ba? Kuma ya kasance mai tausayi ga muminai. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sifofin manzo Allah suna da yawa, kuma tun a cikin Attaura da Injila duka Allah subhanahu wata'ala ya sifanta manzan Allah da waɗannan sifofi. Kun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi bishara, ya yi gargaɗi. Balma daga cikin ayoyi na farko farko na wahayi cikin suratul Mudaththir, Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Allah ya ce ya kai wanda yake lulluɓe da bargo, ka tashi ka yi gargaɗi. Kaga gargaɗi, wani irin gargaɗi? Shine gargaɗi ga hanyar da za ta kai mutum zuwa ga wuta, kowace iri ce, ko ba haka ba? Gargaɗi ga duk abin da yake saban Allah subhanahu wataala, domin duk saban Allah yana kaiwa ga zuwa a shiga wuta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tashi, yayi wa'azi, ya fara da iyalan gidansa, ko ba haka ba? Ya kirawo su ɗaiɗaiku danginsa, ya kirawo Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu, ya kira Safiya bintu Abdul Muttalib, ko ba haka ba? Wancan Abbas baffansa ne, dan uwan mahaifinsa, Safiya ɗan uwan mahaifinsa ne. Duk ya kira su ɗaya bayan ɗaya, kai ya kira su ɗaya bayan ɗaya, sannan ya kira Fatima, ita ma yarsa, duka ya yi musu wa'azi ɗaya bayan ɗaya, sannan ya kira su ga baki ɗayansu. Kun gane ko? Ya yi musu wa'azi, domin Allah ya ce wa anzur ashiratakal aqrabi. Kun gane ko? Ka yi gargaɗi ga 'yan uwanka makusanta. Kun ga lalle wannan sifa da Allah ya ce bashiran wa nadhira, manzo Allah ya yi bishara, kuma ga ta nan da yawa cikin Alkur'ani da sunna, ko ba haka ba? Allah subhanahu wata'ala ya ce mubashiran cikin can a cikin Attaura Allah ya ce mubashiran bi rasulin min ba'di ismuhu Ahmad, ko ba haka ba? An yi bishara da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan cikin Qur'ani Allah ya ce wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da bishara. Gashi nan a cikin hadisai da yawa manzo Allah ya yi bishara. Muna da asharatul mubashirin bil janna, ko duk waye musu bishara da aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan sifa ta bashiran wa naziran ta tabbata ko bata tabbata ba? Domin Alqur'ani da sunna su suke fassara Qur'ani, ko ba haka ba? Bashiran ne wa nazira. Manzo Allah ya yi bishara ga Sayyidina Abubakar, dan aljanna ne. Ya yi bishara ga Sayyidina Umar, dan aljanna ne. Ya yi bishara ga Sayyidina Uthman, dan aljanna ne. Ya yi bishara ga Sayyidina Ali, dan aljanna ne, ko ba haka ba? Ya yi bishara da su ga sunan saura su abin nan Zubair bin Awwam da Sa'ad da Sa'id, ko ba haka ba? Da kuma su Talha, ko ba haka ba? Sannan da su Abu Huraira, Allah ya kara musu yadda. Dukkan manzon Allah ya musu bishara. Sannan ya yi bishara da Ukasha, yana cikin mutane 70,000 da za su shiga aljanna bila hisabin wala iqab.
Za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da an musu azaba ba. Kaga duka wannan manzo Allah ya yi bishara, ko ba haka ba? Bashiran wa nadhira, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Lalle Allah ya aiko ka wato da gaskiya kuma kana mai bishara. Kenan abin da kafirai za su ce ko su ƙi imani, su sa sharaɗin sai an zo musu da aya ko kuma Allah ya yi magana da su da kansu, wannan duka shirme ne. Allah ba zai yi magana da ku ba, ba ku isa a yi magana da ku ba ku kaɗai. Ai an yi magana da ku ga baki ɗaya tunda an saukar muku da Alƙur'ani, an ce ku yi imani.
Na'am.
Kenan wannan ba shi ba ne ba. Dan Allah ya ƙara kwantarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato hankali da cewa ya isar da saƙonsa, sai ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Kenan lalle mu wato mun aiko ka da gaskiya, kana mai bishara kuma kana mai gargaɗi, ko ba haka ba? Kaga Allah ya tabbatar da manzancinsa, ya tabbatar da cewa saƙon da ya bashi ya isar, ko?
Na'am.
Sannan kuma ya ce wala tusalu an ashabil Jahim.
an ashabil jahim.
Ba za a tambaye ka ba dangane da ashabul jahim, waɗanda suke wato ma'abota wutar jahannama. Allah ya tsare mu.
Amin.
Kaga a nan sai aka tabbatar da cewa waɗancan waɗanda suke waɗannan maganganu cewa sai dama wai a ce musu dan me Allah ba zai musu magana ba, ko kuma a kawo aya ta musamman gare su. Kaga wannan ke tabbatar da cewa su ƴan wuta ne, ashabul jahim. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakka damu, ba za a tambaye ka ba dan me waɗannan suka zama ƴan wuta. A'a, shiryarsu su zamto 'yan aljanna ba a hannunka take ba. Abin da yake aka sa ka, inna ma alaikal balagh, kadai abin da yake a tattare da kai ka isar da sako. Ya isar da sako ko bai isar ba?
Ya isar.
Shi yasa a hajjin bankwana ya ce ku shaida na isar, ku shaida na isar, ku shaida na isar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako. To a cikin wannan ayar kun ga a nan da Allah ya ce wala tusalu an ashabil jahim, wato ba za a tambaye ka ba dangane da ma'abota wutar jahannama, waɗanda za su shiga wutar jahannama. Kaga nan ta zo jumla ce mai ikhbariya, ana ba shi labarin ba za a tambaye shi dangane da waɗanda za su suke yan wutar jahannama. Ai an ba shi labari ne ko? To akwai ƙira'a da ta zo wala tus'al, wala tas'al an ashabil jahim. Ita kuma wannan jumla ce insha'iyya. Kenan kada ka tambaya, ba a sa ka ka tambaya ba, aikin ba ne ka ce suwaye yan wuta, suwaye za su shiga wuta. Allah ya ce wala tas'al, ita ma ƙira'a ce sabita, wato ta tabbata, wato wala tas'al, kada ka tambaya, wato an ashabul jahim, dangane da waɗanda za su shiga wuta. Kun gane ko? Haka wannan ruwaya ita ma ta tabbata, tana cikin ruwaya mutawatirai wanda an karanta Alkur'ani da su, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Shine nan mala ya ce wala tas'al ai bil jazmi, wato da jazma a daure kenan, ta zo a ma'anar wato umarni ko kuma hani, afwan, an hani manzan Allah kenan. Tas'al an nihaya, wato an nihayatihim ko an ma'awahum, kada ka tambaya dangane da waɗanda damun makomarsu ita ce wutar jahannama. Allah subhanahu wata'ala abin da ya sa aka kirawo su kai musu gargaɗi, kai musu bishara. Wanda kai wa gargaɗi ya ji tsoron aikin barna ya baro, ko wanda kai wa bishara kuma ka kwantar masa da hankali cewa wannan aiki da kake da riko da Qur'ani da musulunci, sakamakonka shine mai aljanna, ita ce bishara ko? To shine Allah ya faɗa haka, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira wala tus'alu an ashabil jahim. Wato kada ka yi tambaya dangane da ma'abota wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce walan tarda ankal yahudu, lalle cewa tabbas Yahudawa ba za su yarda da kai ba, walan nasara, haka nan kuma lalle cewa tabbas Yahudu ba za su, wato nasara ba za su yarda da kai ba, Hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addininsu. Kenan Yahudawa a zamansu na Yahudawa ba za su taɓa yadda da kai ba. In gane ko? Haka Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan su ma Nasara a matsayin su na Nasara, aqidarsu ta Nasaranci, ba za su taɓa imani da kai su yadda da kai ba. Allah ya ce hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addinin su. Al-milla ana addini kenan, hanyar su, addinin su kenan. Allah ya ce qul inna hudallahi huwal huda, ka ce da su lalle wato shiriya Allah ita ce shiriya. Qul inna hudallahi huwal huda, lalle ka ce da su wato shiriya ta Allah ita ce shiriya ta gaskiya, ita ce shiriya a babbi, ba shiriya ta Yahudanci ba ko ta Nasaranci. Allah ya ce wala inittaba'ta ahwa'ahum, wallahi inittaba'ta ahwa'ahum, inda zaka bi soye-soyen zukatansu, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allahi, wato baka da wani abu wanda yake da, wato wanda yake ba na Allah ba, wato wani abu wanda yake na daban wanda ba daga Allah subhanahu wa ta'ala ba yake. Kun gane ko? Min waliyin, na daga makusanci, wala nasir, ko kuma wanda yake mai taimako. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, lan tarda anka yahud wala nasara. Yahudawa a matsayinsu na Yahuda addini kenan, aƙida, ba wai a matsayinsu na jinsin su Yahudawa ba. Inda ba Yahude zai dawo ya zama musulmi, ai ba abin kyama ba ne ba. A'a, ana nufin addinin da ba na Allah ba, wanda ya riki aƙida ta Yahudanci. Walan nasara, ko kuma Nasara, Kiristoci kenan, ba za su taɓa yadda da kai ba a matsayin wato abin bi ko abin masoyi, kun gane ko? Ko abokin tafiya, ba za su taɓa yadda da kai ba hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi hanyar su, ka bi addinin su, wato sannan su yadda da kai a matsayinka na mutum ko kuma a matsayinka na aboki ko masoyi. Kenan wannan Allah subhanahu wata'ala ya fuskantar da magana ga manzo, amma ba yana nufin manzon ba kai tsaye. Akwai abin da Hausa ake cewa tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓa bin hanyar Yahudawa ba ko ya bi hanyar Kiristoci ba, har abada ba zai taɓa wannan ba. Amma an faɗa masa haka don wanda ba annabi ba ya ji tsoron wato biyayya ga Yahudawa ko Kiristoci akan cewa wai bari ya sassauto ya bar addininsa ko ya ɓoye addininsa don ya samu yadda wa'annan mutane. Abadan, ko da ka sassauto addininka, ko da ka ɓoye musu aƙidarka ta musulunci wacce ita ce ɗaukaka, wallahi ba za su yarda da kai ba. Allah sai da ya kawo kalma wacce take nuna ta'akidi, lan walan tarda, har abada Yahudawa ba za su taɓa nuna ma yadda ba, walan nasara, hakanan Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba a matsayin mutumin kirki ko a matsayin masoyi ko a matsayin abokin tafiya, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi hanyarsu. Wace irin hanya ce? Ita ce hanyar zagin Allah subhanahu wata'ala, hanyar kafirci, hanyar Yahudanci, hanyar Kiristanci, hanyar tara Allah da kishiyoyi, hanyar kafirci, hanyar saɓon Allah, hanyar barna a hanyar Allah. Sai ka bi wa'annan hanyoyin. In ka ga sun aminta da kai, sun ce kai nasu ne, kai nagari ne, kai ba abokin faɗansu ba ne, kai mutumin kirki ne, suna yabanka, to wallahi ka ji tsoron. Duk lokacin da ka ga Bayahuda yana yaba ka a matsayinka na kai mai son zaman lafiya kake, kai mutumin kirki ne, to wallahi ka ji tsoron imaninka. Bayahuda ya ce ya yaba ka a matsayinka wai kai musulmin kirki ne, saboda kai kana zuwa in ya gayyace ka kuje wato wajen bautarsa a sagi Allah za ka je. In ya gayyace ka wani saɓo ko wani biki wanda Allah ya haramta ka je, za ka je. Sai ya ce kai ne musulmin kirki, kai ne mai son zaman lafiya, wato kai ne mai mu'amala. Ba a hana ka mu'amala ba wacce shari'a ta yadda. Za ka iya kasuwanci da shi, za ka iya taimaka masa, ba kan aƙidarsa ba. Yana neman taimako, kaga zai mutu, ka ba shi ruwa ya sha, in dai ba yaƙin addini yake ba, ka ceci rai, kun gane ko? Wannan duka za ka iya masa, amma ka taimaka masa, Ka faranta masa rai lokacin da yake farin cikin zagin Allah yana addininsa, ko kuma ka faranta masa rai saboda wasu kalamai da za ka faɗa ka ci mutuncin musulunci, shi ka faranta masa rai, ko wato ka yardar da shi da waɗansu abubuwa da za ka ɗabbaka ta doka wacce shi ya baka umarni, wannan doka kuma tana saba dokar Allah subhanahu wata'ala. To wallahi ka san da ka ya yaba ka a cikin wannan abun, to ka kashi aiki. Ka san cewa kai ba musulunci kake bi ba da nassin Alkur'ani, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addinin su, ba za su taɓa aminta da kai ba. Shine Allah yake ba mu labari cewa to in har an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai waye kai da ba za a ce maka haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai saba ma Allah ba, ma'asumi ne, ko ba haka ba? Annabawan Allah ba sa sabo, amma saboda mabiyansu a bugi dutse, kun gane ko? Saboda wanda yake bai kai ba ya gane cewa to yana cikin hatsari, har zai bari ya bada hanya ga kafiri ya so kafiri akan ɗan uwansa musulmi, ko ya so kafirci akan addininsa na musulunci, to lalle dab yake da ya ɓata addinin nasa, dab yake da ya yarda ya bar addini. Ba zai taɓa yarda da kai ba, Yahudu ko Nasara ba za su aminta da kai ba sai ka bar addinin Allah subhanahu wataala. A yau muna gani da yawa daga cikin mutane suna bin hanya wato ta kafirci ƙiri-ƙiri. Ka ga mutum hatta magana so yake irin ta kafirai, sai ya yi abin da za a ce mai shi fa ba irin, a'a, shi bature ne wanda yake bai san addini ba, yana ƙoƙarin koyi da 'yan luwaɗi waɗanda ba sa wato fitra ma, a fitra abin da ɗabi'ar da Allah ya halicci mutum, ko da za a je a ajiye shi bai taɓa cakuɗuwa da kowa ba, ba zai aikata wannan shirman ba. Kun gane ko? Amma sai ga wannan yana koyi da wannan. Kaga wannan ai abin takaici ne, abin tausayi ne, abin ai ma jaje ne, cewa a ganka kana ƙoƙarin ɗabi'antuwa da waɗanda suke Yahudawa kafirai, hatta da yarenka da Allah subhanahu wata'ala ya maka baiwa da ita, wai kana ƙyamatarsa, wai kana ganin ci baya ne, wai ka yi magana da yarenka na gida. Wannan wani irin abu ne? Wai wanda yake magana baya sa Faransanci ko Ingilishi ko wani can yare daban, wai gani ake yi bai waye ba, kamar hasararre ne, kamar ba zai ci gaba, taɓaɓɓe ne, bai iya Turanci ba. Allah subhanahu wata'ala bai fifita wani yare akan wani yare ba. Inna khalaqnakum, ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. An sanya Allah ya halicce mu ne daban-daban, ƙabilu daban-daban, ba don komai ba sai dan me? Mu san juna. Kun gane ko? Babu wani wanda ya fi a gurin Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi a gurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah.
Allahu akbar.
Yaren Larabci ma da ya samu kima saboda an saukar da Alkur'ani ne da shi.
Na'am.
Kun gane ko? To babu wani yare, amma yanzu an ƙara ba mana, an sa mana waɗannan yaren, in baka jin su ma baka zama ma kamar ka yi hasara zuwa duniya. An ce su ne yaren duniya. Wani da wato wani gashi yarensa na uwa wallahi bai iya shi ba. Yana yi yana daburcewa, ba ya iya magana da yarensa na gida, amma sai da Turanci. Allah ya tsare mu. Ba mu ce muna ba yaƙi muke da yaren ba, ka sani cewa dai in akwai wani yare da zaka girmama ma, to yaren Larabci ne.
Gaskiya ne.
Shi ma saboda alaƙarsa da Alƙur'ani.
Na'am.
Mun gane ko? Saboda in ka iya shi zaka iya addini, saboda addinin Musulunci ta hanyarsa da shi Allah ya saukar da Alƙur'ani, da shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yarensa ne.
Na'am.
Kenan in za mu fifita ma shi ne za mu fifita. Ma shi ma a tsagoransa kawai a matsayinsa na yare ba wani kima ce da shi ta daban ba a matsayinsa na yare in baka haɗa shi da addini ba. Daga ya samu kima, kimar da ya samu raba shi da yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaren kuma Alqur'ani ne. Amma in ka cire ba yaren Qur'ani bane, ba yaren Annabi sallallahu alaihi wasallam bane, kawai a matsayin shi na yare ba shi da wata falala ta musamman. Falalar da ya samu yaren Alqur'ani ne, Qur'ani arabiyyan. Sannan falalar da ya samu yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma ana koyan addini da shi, kuma duk wanda Allah ya sa ya iya shi zai koyi addini da kyau. Wannan shine kawai ya sa. Kun gane ko? To amma yanzu a ce wani ya zo can ya maka mulkin mallaka, sannan kuma yarensa ma a ce shine zai sa maka in baka iya shi ba ya dinga ɗaukan ƴan uwanka da iyayenka da basu iya ba, kana ganin su waɗansu ƙauyawa saboda basu iya Faransai ba. Ba za a ga mutum ba ƙauye ba wanda bai iya karanta Fatiha ba. A nan cikin garin Yamai ka zaga masallatai da limamai da ladanai, Mutum nawa za ka yi baƙin ciki in ka je ta suke faɗan sunan Allah da sunan addini? Karatun Ƙur'ani an rikita shi, mutane da yawa ba su iya Fatiha ba. Waɗannan ba su zama abin wato tausayi ba, ba su zama ƙauyawa ba? Wanda bai iya addinin shi ba shine ba ƙauye ba. Ina amfanin birnanci, ka iya Faransanci, kai ne komai kaca-kaca ka iya shi, amma in ka je lahira kuma ka shiga wuta saboda baka iya Fatiha ba, baka iya kalimatu shahada ba, kalimatu tauhid. In an tsare ka an ce ka faɗi kalimatu shahada daidai, baka iya ta ba. Ina wayewa a wannan? Ba wayewa cikin baka iya furta kalmatu shahada ba. Yanzu inda za a samu wani yana sha'awar musulunci, ka da shi akan hanya, ya ce ka ba shi abin da ake shiga musulunci da shi, baka san ya za ka yi ba. Wannan bai zama abin kunya ba? Shine abin kunya, shine ƙauyanci. Wallahi duk wanda bai iya addini ba shine ba ƙauye, shine ya hasara duniya da lahira.
Allahu akbar.
Amma wallahi dan ka zo duniya baka iya komai ba na turanci, baka iya komai ba, wallahi ba abin da Allah, ilimi daban kuma yare daban.
Na'am, na'am.
Da yarenmu za mu iya koyan ilimi, ba sai da turanci ba.
Na'am. Na'am.
Ƙasar China da yarensu suka iya addini, suka iya ƙere-ƙere.
Na'am.
Ƙasar Japan duka da yaren Japan suka iya. Ko mu ma in muka tsaya, ilimi abu ne daban, yare daban, ilimi daban.
Gaskiya ne.
Kun gane ko? Sannan ko ba a alakanta ilimi sai ka zama ka yi shigar tura sannan ilimin baya da alaka da tsukewa da fita daga hayyacinka ba, ka shaƙe wuya da sauransu.
Na'am.
A'a, da alkyabbarka da kayanka na gida duka za ka iya ilimi.
Na'am.
Kun gane ko?
Na'am.
Abin da ake so dai kawai tsoron Allah.
Allah.
Tsoron Allah yana taimakawa Allah ya sauƙaƙa maka al'amari.
Gaskiya ne.
To ƴaƴan uwa, abin da ya sa mu kula, wallahi ana farautar imani yanzu.
Gaskiya ne.
Da yawa a cikin maganganunmu da ayyukanmu muna kwaikwayo da kafirai Yahudawa, ba mu sani ba. Wani kuma rashin saninmu kuma ba hujja ba ce a gurin Allah. Jahilci ba ya zama hujja ba. Jahilcin da yake zama hujja shine kana neman ilimi ka mutu akan neman ilimi. Amma kana zaune kana ta rayuwarka, kana nufin rayuwar nan da kake yi haka take? Rayuwar ma addini yana cikinta, shine rayuwarka ma addini ce. Ba zai yiwu ka ce wai saboda wannan rayuwa ce daban. Ba iya masallaci ake addini ba. Rayuwarka gaba ɗaya Allah yana wato neman ka je da ita mai kyau. Kun gane ko? Mu'amalarka da iyalinka da abokananka da abokanan aikinka da mai gidanka da yaranka duka ana neman haƙƙi a cikin. Dole sai ka koyi addini za ka sani. Kun gane ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari.
Amin.
Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ka bi hanyar su, sai ka bi addinin su. Almilla a nan addini. Kun gane ko?
Na'am.
Millatahum ay dinuhum. Ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi addinin su. Allah ya ce to qul, ka ce da su, inna hudallahi huwal huda, lalle shiriyar Allah ita ce shiriya. Kenan babu wata shiriya da za ta zamto shiriya sai shiriya Allah. Shiriyar Yahudanci ba shiriya bace ba, shiriyar Kiristanci ba shiriya bace ba. A inna hudallahi huwal huda, wato shiriya wacce take ta Allah ita ce shiriya wacce Allah ya yarda da ita, kuma shiriya ta gaske ta gaskiya. Allah ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, lalle wallahi inda zaka bi soye-soyen zukatansu, su Yahudu da Nasara da duk wanda yake irin bin hanyar su, wanda yake akan hanya ta kafirci ta bata, min ba'd ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Me ilimi?
بعد الذي
Min ba'd ko babu mim ko?
Na'am.
Yace ba'da ma ja ba'da alladhi ja'aka ne.
بعد
Kenan akwai aya da take da wannan, tana da kamanceceniya. Kun gane ko? Shi ita ce take ɗauka a nan gurin, a ba'da alladhi ja'aka ne. Kun gane ko? Kenan idan da zaka bi, Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi inda zaka bi soye-soyen zukatansu, ba'da alladhi ja'aka. Kenan haka yake a nan, ba'da allazi ja'aka, wato bayan abin da ya zo maka, min ilmi, na daga ilimi. Ilimin nan shine na Alqur'ani. Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani ta hanyar mala'ika Jibrilu, yana zuwa ya sanar da shi, da sannan da abin da Allah yake kinsa masa na ilhama da kuma mafarki. Duk abin da annabi ya aikata wahayi ne. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kaga wannan ilimi ne, ko ba haka ba? Duk abin da, wato bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah, kun gane ko? Babu wani wanda yake Wato malaka min Allah, wanda ba, wato ba'da allazi ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Kun gane ko? Min Allah min wali, to baka da wani wanda yake majibinci koma bayan Allah, min waliyin wala nasir, wanda zai taimake ka ko kuma ya jibinci al'amarinka. Allah shi kaɗai ne zai jibinci al'amarinka, sannan kuma shi kaɗai zai taimake ka. Koma bayan Allah to baka da wani, ai malaka, baka da wani wanda yake ba Allah ba, shine malaka min Allah, baka da wani wanda yake koma bayan Allah, min waliyin, kun gane ko, na majibincin lamari, wala nasir, ko kuma wanda zai taimake ka. A nan duniya ne za ka yi barna ka ce akwai wanda zai taimaka maka, amma a lahira idan an je, a'a, me zai taimake ka? Imaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, aikinka da Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a can yawma la yanfa'u malun wala banun, babu abin da zai amfani na 'ya'ya ko kuma dukiya. Me zai amfani? Illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa ga Allah da zuciya wacce take kubutatta, wacce ta yi imani, ta yi aiki na gari. Kun gane ko? To wannan shine zai samu tsira a gurin Allah subhanahu wataala. Muka ce wannan an gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ana nufin al'ummarsa su ji tsoro Allah subhanahu wataala kada su aikata, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai bi soye-soyen zukatar ko son zuciyarsa, annabi baya bi, ballantana ta wasu. Kenan da son zuciyarka da na waninka duka ba abin bi ba ne ba. Me ya abin bi? Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah yake so shine ya kamata mu bi, mu yi biyayya ga Allah subhanahu wataala, sai mu samu tsira duniya da lahira. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce:
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Na'am. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka baiwa littafi, yatlunahu, suna karanta shi ko suna bibiyarsa ko suna biyayya gare shi, domin attilawa tana iya zuwa da ma'anar ƙira'a, karantawa, sannan attilawa tana iya zuwa da ma'anar biyayya, bin abu, ai tatlu. Kun gane ko? Kun gane ko? Daga tala yatlu kenan. Kun gane ko? Kana bin abu sau da kafa, kana biyayya ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, kana biyayya wato na karɓa, kana bin Alƙur'ani sau da kafa, abin da Allah ya ce a yi kana aikatawa, abin da Allah ya ce a bari kana bari. Shine yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karanta shi ko suna bin sa haƙiƙanin wato karantawa ko kuma haƙiƙanin bin sa. Kun gane ko? Allah ya ce ula'ika, to waɗannan, yu'minuna bih, su ne haƙiƙanin waɗanda suka yi imani da shi. Kenan mai karanta Alƙur'ani yana aiki da abin da ke cikinsa, mai karanta Alƙur'ani yana karanta shi da tadabburinsa, to ula'ika yu'minuna bi, su ne waɗanda suke wato suke bin Alƙur'ani sau da ƙafa, su ne haƙiƙanin waɗanda kai suka yi imani da Alƙur'ani. Kun gane ko? Allah ya ce wa man yakfuru bihi, to duk wanda ya kafirce da shi Alƙur'ani, Allah ya ce duk wanda ya kafirce wa Ƙur'ani, fa ula'ika humul khasirun, to suna daga cikin hasararru. To a nan kun ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazina atainahumul kitaba. Kun ga allazina atainahumul kitaba suna da yawa. Dukkanin waɗanda annabawan da aka turo da wato waɗanda aka turo zuwa gare su, kaga atainahumul kitaba, kaga mutanen Annabi Musa sun shiga ciki, mutanen Annabi Isa sun shiga ciki. Mutanen Annabi Musa, wani alkitaba a nan wanne ne kenan? Shine Attaura, ko ba haka ba? Mutanen Annabi Isa, alkitaba a nan shine me? Injila. Kaga mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine Alqur'ani mai girma. To shine dukkan su sun shiga cikin wannan aya.
Ina allazina atainahumul kitaba, lalle waɗanda muka ba wa littafi, yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karanta shi haƙiƙanin karanta, ko suna karanta shi suna aiki da shi haƙiƙanin aiki da shi. Kenan duk ayar da ta zo ta umarce su su aikata kaza, suna aikata. Duk ayar da ta zo ta hane su su aikata abu, kada ku aikata, suna barin aikata shi. To wannan shine asalin attilawa. Daman ba karatun ba kawai, mun gane ko? Aiki da karatun. Domin duk inda aka zargi Yahudawa, an zarge su ne da ƙin aiki da iliminsu. Ai ba jahilai ba ne ba, suna karantawa, amma menene suke ƙi? Suna ƙin aiki da. Mun gane ko? Sami'ina wa asaina, haka suke siffarsu. Su ko al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sami'na wa ata'na. Can ma ku duba ai abin da Allah ya ba mu labari a can baya da muka baro ayoyin baya. Allah ya ce menene? Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Kun gane ko? Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala taqilun. Kaji wai suna gaya wa mutanensu cewa ku yanzu ba ku da hankali, in kun je gurin musulmai, mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ku dinga ce musu wannan ayoyin da ake saukan musu gaskiya ne, sifar manzon Allah gaskiya ce, Alqur'ani gaskiya ne. So kuke in an je gaban Allah su ce, su kafa muku hujja, li yuhajukum bihi inda rabbikum, su ce ai kuna sane kuka kafirce ma Allah, da gangan kuka yi kafirci. Ba Yahuda ke gaya ƴan uwansu Yahuda haka. Kenan kaga duk abin da suke yi suna sane, da gangan ne suka kafirce ma Allah. To kaga a nan menene? Ba su yi haƙƙa tilawatihi ba. Sun karanta Injila, sun karanta Attaura, ba su zamto sun yi haƙƙa tilawatihi ba, domin sun karanta karantawa kawai suka yi, ba su yi tadabburin Attaura ba, ba su bi Attaura ba, ba su yi aiki da ita ba. To shi yasa a nan ba su shiga cikin sifa allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Alladhi yatluna alkitaba haqqa tilawatihi, wannan wanda yake karanta littafi haƙiƙanin karatun littafi, shine wanda bayan ya karanta to sai ya tadabbur. Tadabburi a cikin Alƙur'ani yana da tasiri, shi yasa ake son ka san ma'anoni, alal aƙalli ka san tarjama wannan da ake na Alƙur'ani, ka ji me Allah yake faɗa, sai ya sa maka imani, ya dinga sa maka kushu'i da tsoron Allah kana karanta ayoyin Allah. Me yasa kuke ganin wasu suna karatun Qur'ani suna kuka? Ai ba banza ba ne, suna jin abin da Allah yake cewa. To kuma haka ne ake so, shine makasudin saukar da Alqur'ani, a karanta shi a samu lada, sannan a karanta shi a yi aiki da shi a samu lada. Kun gane ko? Shine haqqa tilawati, suna karanta shi haƙiƙanin karanta ko suna bin Alqur'ani haƙiƙanin bi. Kai sai mu haɗa guda biyun, sun karanta shi haƙiƙanin karantawa kenan da tajwidinsa da kyau, sun karanta shi yadda Allah ya ce wa rattilil qur'ana tartila, sannan kuma sun bi Alqur'ani kamar yadda Allah ya ce su bi Alqur'ani. Sun duk abin da Alqur'ani ya zo da shi na umarni sun aikata, duk abin da Alqur'ani ya zo da shi na hani sun hannu. Wannan shine haƙiƙanin masu imani. Shi yasa a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ce ula'ika yu'minuna bih. To wa'annan su ne haƙiƙanin waɗanda suke masu imani da Alƙur'ani, su ne haƙiƙanin masu imani da littafi. Idan a cikin Yahudawa ne, waɗanda suka karanta shi suka yi aiki da abin da ke cikinsa, to su ne haƙiƙanin masu imani. Kun gane ko? Haka nan idan a cikin waɗanda suka aka turo musu Annabi Isa alaihi salam ne, suka karanta Injila, suka karanta, suka yi aiki da ita, to su ne haƙiƙanin masu imani a cikin al'ummarsu. Haka nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga cikin al'ummarsa waɗanda suka karanta Alƙur'ani da kyau, irin karatu wanda Allah yake so, kuma suka yi tadabburinsa, suka yi aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani, to ula'ika yu'minuna bihi, wa'annan su ne hakikanin waɗanda suka yi imani da shi Alƙur'ani. Nan da miri ula'ika yu'minuna bihi zai iya ɗaukan wato cewa hakika su ne waɗanda suka yi imani da shi Alƙur'ani ɗin. Sannan kuma zai iya ɗaukan ula'ika yu'minuna bihi damiri ya'udu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma zai iya ɗaukan ula'ika yu'minuna bihi, wannan kuma zai iya ɗaukan ma'anar cewa su ne hakikanin wanda suka imani da Allah da musulunci ga baki ɗaya.
Kenan sai ka ce waɗanda suka karanta littafi suka yi imani da shi haƙiƙanin imani, ko suka yi aiki da shi haƙiƙanin aiki, suka karanta shi haƙiƙanin karanta, karatu irin wanda Allah yake so, sannan kuma suka yi aiki irin aikin da Allah ya yarda da shi da wannan littafin, to sai ka ce haƙiƙa su ne waɗanda suka zamto masu imani, imani na gaskiya. Kenan dukkanin reshe na imani sun yi yarda da shi. Reshen imani guda shida, rukunai: imani da Allah, imani da manzannin Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da ƙaddara ko da manzanni, imani da ranar lahira, imani da ƙaddara, imani da duk nau'i na imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗanda suka karanta Alƙur'ani haƙiƙanin karanta kuma suka yi aiki da abin da ke cikinsa, to su ne haƙiƙanin masu imani. Sai aka sunsu Allah ya ce, bayan ya ce ula'ika yu'minuna bihi, sai ya ce kuma wa man yakfur bihi. Kaga ni wanda duk kuma suka kafirce da shi kenan, suka kafirce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kafirce ma Alqur'ani. Domin wa ya zo da Alqur'ani? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda suka kafirce wa littafin ko suka kafirce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ulaika humul khasirun, fa ulaika humul khasirun. To wa'annan su ne hasararru. Wanda ya je ma Allah bai da komai, akwai matsiyacin da ya kai shi? Babu. Shi yasa Allah ya ce ulaika humul khasirun. Shi yasa ta rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai, shin atadruna manil muflis?
Na'am.
Shin kun san wane ne matsiyaci? Sai sahabbai suka ce na'am, mun san matsiyaci shine wanda bai da komai, wanda baya da kuɗi, ba shi da dala, ba shi da saifa, ba shi da naira, ba shi da komai nau'i na kuɗi.
Na'am.
Wanda shine matsiyaci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba shine matsiyaci ba. Matsiyaci shine wanda zai je lahira, ya je ga sallah ya zo da ita, ga azumi ya zo da shi daidai, sallar shi ta yi, azuminsa ya yi, zakkar shi ta yi, kun gane ko?
Na'am.
Sannan aikin hajjinsa ya yi, rukunan musuluncinsa duka sun yi, amma sai dai gashi ya ci mutuncin wani, qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza wa safaqa haza. Ya zalunci wane, ya zubar da jinin wane, ya daki wane, ya yi wa wane ƙazafi, kun gane ko? Ya ci amanar wane, ya ci haramun, ya zalunci mutane. To wannan sai a zo da shi ranar alƙiyama, sai a ce to gashi ka zalunci wani a rana kaza.
Inna lillahi wa
Sai a ce biya shi. To duka wannan ladan na sallah sai a dinga ɗiba ana ba wani. Ka zagi wani, sai a ɗiba a bashi. Ka yi wa wani ƙazafi, kai masa sharri, sai a ɗiba a bashi. Ka ci mutuncin wani, sai a ɗiba a bashi. To ba mutum ɗaya ba ne, watakila an gama duka an biya shi da wannan lada da ka je da shi na sallah da azumi da zakka da ƙiyamun laili duka, kuma naka fa yayi daidai, karɓaɓɓe ne, ka iya ɗin ma, wannan wanda ya iya kenan. Sai a zo da wasu, in duka waɗannan mutanen da ka zalunta ladan da kake da shi ya iya biyan su, to in kuma bai iya biyan su ba, su suna da zunubai, sun yi abubuwa da yawa na rashin kyautawa, sun zo da zunubi lodi lodi zuwa wajen Allah, sai a dinga ɗibar zunubansu waɗannan da ka cuta, sai a dinga zuba mutum, sai a dinga zuba mutum, ƙarshe sai a kora shi wutar jahannama. Allah ya mana tsari. To wannan shine mutsiyaci. Kaga wannan, kaga ya je da addinin nashi, amma ya je ya yi zalunci. Shi yasa duk yadda kake kakka zalunci mutane, ka yi ƙoƙari saɓanka ma da kake tsakaninka da Allah ka tuba, ballantana ka je ka ci haƙƙin mutane, domin Allah baya yafa haƙƙin mutane. Allah ya mana tsari. To wannan su ne ula'ika humul khasirun, su ne hasararru. Allah ya mana tsari. Sai Allah ya ce
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Na'am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya bani Isra'il, ya ku iyalan gidan Annabi Yaqub alaihi salam, ko zuriya Annabi Yaqub alaihi salam, uzkuru ni'mati, ku tuna ni'imata, allati an'amtu alaikum, wacce na yi muku a kanku, wato wacce na ni'imta ta a kanku, wa anni faddaltukum, lalle kuma ni na fifita ku, alal alamin, a bisa sauran wato halittu na zamanin ku kenan. Kun gane ko? Allah ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wadda wata rai ba ta amfanar da wata rai da komai, ba za ta iya amfanar wa wata rai da komai ba. Wala yuqbalu minha adlun, sannan ba a karɓar fansa a wannan yinin, wato ba za a zo a belin mutum ba. Ka yi laifi, wani ya zo ya ce to ya Allah bani belinsa. Kun gane ko? Wala tanfa'uha shafa'a, sannan kuma ceton mai ceto ba zai amfanar ba. Wala hum yunsarun, sannan kuma ba za a taimake su ba. To, a wannan aya akwai, ko in ce ayoyi, akwai bayani. Na farko dai Allah subhanahu wataala, wannan aya ta farko bayanin ta ya gabata, amma ba laifi mu dan taba ta, irin ta ta zo a baya, ko ba haka ba? Ya bani Isra'il, ya ku iyalan wato zuriya gidan Yaqub alaihi salam, annabi Yaqub kenan, su ne bani Isra'il. Gane ko? A ce Isra'il ɗin nan shine kamar Abdullahi, gane kenan, bawan Allah annabi Yaqub, amma ana nufin annabi Yaqub a yaran su kenan shine Isra'il din. Allah ya ce to ku tuna ni'ima ta wacce ne akan ku. A nan suka ce kun ga al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba a cewa su tuna ni'ima, sake cewa fazkuruni azkurkum. Yana daga cikin falala ta wato al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an tashi kai tsaye sai a ce su tuna Allah. Wannan yana nuna fifiko gare su. Amma sauran al'ummu wanda ba su ba sai a ce su tuna ni'imar Allah. Kun gane ko? A su tuna ni'imar da Allah ya musu, domin Allah ya wa banu Isra'ila ni'ima daban-daban wanda mun kawo su daban-daban a can baya. Ni'imar tsamar da su daga sharrin Fir'auna, ko ba haka ba? Fir'auna ya kasance yana yanka su, ‘ya'ya mazansu, matansu, kuma wato wa yastahyuna nisa'ahum, ko ba haka ba?
Na'am.
Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab. Allah duka ya tsamar da su da wannan azaba da Fir'auna yake musu. Sannan Allah ya musu ni'ima lokacin da aka yi kisa tsakaninsu, suka yi ta tunkuɗa ma juna, ko ba haka ba? Wannan ya ce wane ne? Allah ya ce wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah ya fitar musu da wanda ya kisa, ko ba haka ba?
Na'am.
Duka dai ga sunan dai ni'imomi kala-kala daban-daban mun karantar da su. To wannan ni'imar su tuna ta dan su gode ma Allah. Allah ya ce wa anni faddaltukum alal alamin. Nan tafdil ko kuma alfadlu a nan ba am ba ne ba, khas ne. Wato falala al'ummar da Allah ya fifita akan dukkanin al'ummun duniya ita ce al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su dangane da mutanen zamanin su, Allah ya fifita su waɗanda suka yi imani da annabin su kenan, wato alaihi salam. To amma a nan ana nufin kenan ba duka al'ummar duniya gabaki ɗaya, domin al'ummar duniya gabaki ɗaya al'ummar da tafi aka fifita ta akan saura ita ce al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce wa anni faddaltukum alal alamin. Allah ya ce to wattaqu yawman la tajzi nafsun, ku ji tsoron wani yini, kun gane ko, wanda wata rai ba ta iya, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba ta amfanar da wata rai da komai. Kenan ba za ta amfanar da ita ba, saboda me? Ita wannan ran da ake so a amfanar ba ta imani da Allah ba. Amma ran da ake nufi kenan. Amma ran da take da imani, amfanin wata rai zai amfane ta. Kun gane ko? Domin Alkur'ani yana fassara sashi, sunna tana fassara Alkur'ani. Ai akwai ceto, ko ba haka ba? Ai akwai 'ya'yan da mutum ya haifi yara sai suka mutu tun kafin su balaga. Dan ya je da imani, in dai yana da gwargwadon imani, wa'annan yaran za su yi ceton iyayensu. Hakanan wanda ya sa ɗansa ya tarbiyyantar da ɗansa ya haddace Alkur'ani, wannan yaron zai wato cece shi a ranar alƙiyama. Kenan kaga a nan wata rai za ta amfani wata rai. Kenan ran da ba za ta yi amfani wata rai ba ita ce ran da ta je wa Allah da kafirci.
Kenan wanda ya je ma Allah subhanahu wata'ala ba imani, to wata rai ba za ta amfane shi ba. Kenan yayi aiki a shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da muka karanto ɗazu cewa ya kirawo jama'a ta Qurayshawa ɗaya bayan ɗaya, sannan ya kirawo su gabaki ɗaya, ya ce ku nemi duk abin da kuke so in muku na duniya, zan iya muku, amma la ughni ankum min Allah shay'a, ba zan iya amfanin muku da komai a gurin Allah ba. Kowa ya fanshi kansa, kowa ya aikin ɗa'a. Ta ya za ka fanshi kanka ka yi aikin ɗa'a? Annabi Nuh alaihi salam, ɗansa, wato zaman annabi Nuhu zai amfani ɗansa a ranar alkiyama? Ba zai amfani ɗansa, domin ya kafirce wa uban. Haka nan matansa, kun gane ko? Amma ka gani Fir'auna da yake matarsa mumina ce, tana cikin sayyidat a ranar alkiyama. Kun gane ko? Sayyidat ahal janna, tana cikin wato mata manya na aljanna. To haka imaninka shine zai amfanar da kai. Idan ka mutu da imani aka je gaban Allah subhanahu wata'ala, to imanin zai yi amfani. Wata rai za ta iya amfanar da wata rai. Kenan a nan ba duka ake nufi ba, rai wacce take ta je ma Allah ba da imani. Haka nan wala yuqbalu minha adl, sannan ba fansa a ranar alkiyama. Wannan beli kenan, ka je mutum yayi laifi ka ce ka ba da wani abu. To a nan kaga ko babu a ba da wani abu a ce a fito da wani, a can hisabi ake yi. Sai dan Allah ya ga dama da rahamarsa ya biya maka, ya duba iya irin tsoron Allahnka da tubanka, Allah ya biya wanda ka zalunta. Kun gane ko? Amma a can ba a beli. Kun gane ko? Babu fansa a ranar alkiyama. Wala tanfa'uha shafa'a, haka nan ceton mai ceto baya amfani. Nan ma ceto khas wanda yake am ne aka kore, kamar ceton kafiri. Shi ma za a taƙaice baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yi sama da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai nemi ceton a sauƙaƙa masa, sai a maido shi sama saman wuta. Manzo Allah yake cewa amma yana jin tafasa kwakwalwarsa tare da cewa an yi sama da shi, saboda ya taimaka wa manzon Allah amma bai yi imani da shi. To kaga a nan ceton kafirai ne, wato wani kafiri ba zai samu ceton mai ceto ba, amma muminai akwai ceto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shafa'atul uzma. Mun gane ko? Bayan ceton da zai je gaban Allah ya faɗi a fara yi mutane hisabi, to akwai ceton waɗanda za sun yi laifi ya neman musu afuwa, Allah ya shigar da su aljanna. Akwai ceton mutanen da suka yi masa biyayya, suka yi salati gare shi, zai neman musu afuwa su tafi aljanna. Akwai ceton ma waɗanda sai bayan sun shiga wuta a fito da su a shigar da su aljanna. Duka da ceto. Kun ga kenan akwai ceto. Ceton da aka kore a nan shine ceton kafiri. Ba za a ceci wani kafiri wanda ya je ma Allah subhanahu wa ta'ala wato da kafirci ba. Allah ya mana tsari. Wala hum yunsarun, sannan kuma ba za a taimake su ba su kafirai. Duk wanda ya je ma Allah subhanahu wa ta'ala da kafirci, to Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ba da taimako ko kuma ba za a ba wani wanda zai taimake shi. Kun gane ko? Taimako a ranar na Allah ne. In ka yi aikin Allah sai ka samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta, ya tsare mu da faɗawa cikin waɗanda suke karantawa ba sa aiki da shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.